Dai muna Najeriya, inda rahotanni daga jihar Kebbi ke cewa akalla mutane 15 ne suka rasu a wajen wani artabu tsakanin mutanen gari da mayaƙan na 'yan ƙasashen waje da ake kira Lakurawa. Lamarin da ya faru ne jiya Juma'a kusa da garin Mera na karamar hukumar Augie. Jamilu Gulma, a wakilin jaridar Blueprint a jihar wanda ya bibiyi labarin, yayi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
Kamar yadda bayanan da na tattara dai sun nuna cewa irin mutanen nan ne masu zuwa a sako, waɗanda suke tattara dabbobin mutanen gari, sukan je kiyo, bayan sati ɗaya ne ko sati 2 sai a biya su. To su ne suka je jeji wurin kiwon dabbobin mutanen garin na Mera. To shine ya je kiyo, sai waɗannan mutanen suka zo suka ƙwace dabbobin.
Waɗanne mutane?
To waɗansu mutane ne suka zo da ake sa ran 'yan Lukurawa ɗin nan ne waɗanda suke da alaƙa da ISIS, ISWAP ne ko waɗanda suke da'awar musulunci, su ake kyauta zaton su ne. To shine sai shi mai kiwo sai ya zo gari da gudu ya gaya wa mutanen gari. Saboda haka su kuma mutanen garin da yake dama sun shirya ma irin waɗannan abubuwan, kowannen su duk sun tanadi makamai saboda akwai matsalolin tsaro a wannan yankin. Saboda haka matasan garin da duk wanda yake yana da ɗan jini a jika ya fita, suka je suka yi artabu da waɗannan mutane a cikin jeji.
Kamar mutane nawa aka kashe a cikin wannan artabun da aka yi?
To a ɓangaren mutanen gari dai, mutanen garin na Mera dai, a mutum 15 suka mutu, sai dai saura sun ɗan samu ɗan raununuka. Sannan kuma bayanan da na samu kuma har wa yau dai sun nuna cewa su ma ɓangaren waɗancan mutanen su ma an kashe musu mutane kuma an raunata wasu da yawa, sai dai su ba su bar nasu ba, sun ɗauki abinsu sun tafi da su.
To akwai wani mataki da hukumomi suka ɗauka bayan afkuwar wannan al'amari?
Eh, gaskiya ne, an tsaurara matakai kamar yadda aka saba dama. Ka san idan irin waɗannan abubuwan suka faru, akan ɗan tsaurara matakai na tsaro. Shi mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya je ƙauyen na Mera kuma ya jajanta wa mutanen a madadin mai girma gwamna, tare da ba su tabbacin cewa mai girma gwamna ya ji abin kuma zai zo ƙauyen idan ya dawo daga tafiya.
To kamar su waɗannan Lakurawan dama an san da zamansu a wannan yankin ko dai a kwanan nan ne suka shigo?
A ba kwanan nan suka shigo ba. Mazauna yankin ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, Augi har ya zo inda ta yi iyaka da ƙauyukan Tangaza, Gudu na jihar Sokoto, duk sun san da su.
Kamar tun lokacin da suke nan, waɗanne irin abubuwa suke yi?
To gaskiya suna da'awar karɓar haraji ga musamman ma mutanen da suke da dabbobi kamar irin Fulani haka. Sukan shigo ƙauyukan da suke nan dangane da danganan boda ta tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. Sukan yi sayayya, su sai abubuwan da suke so da suka shafi kamar kuli-kuli, mai da dai sauransu, su garin kwaki da dai sauran abinci. Sukan sai su koma inda suka yi sansanin su cikin daji. Amma sukan shigo gari in ko kuma a cikin jejin in suka haɗu da masu dabbobi, sukan nemi a fitar da zakka ta waɗannan dabbobin.
Jamilu Gulma, wakilin jaridar Blueprint a jihar Kebbi kenan. To ma sauraron mu, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.